وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun littafin al-maqsura, maqsuratu ibn Duraid al-Azdi, Abubakar ibn al-Hasan ibn Duraid al-Azdi, wanda ya rasu shekara ta 321, wanda ita wannan al-maqsura ɗin ta shafi funun na waƙa, waƙoƙi da hikimomi da wa'azi da kuma tarihin Larabawa da kuma abin da ya shafi soyayya. An ce mata al-maqsura kamar yadda muka sani saboda tana karewa da alu baki a ƙarshenta, ba ruwansa da harafin da yake kusa da alu baƙin, kawai dai alu alu baki ne a gabanta. Misali kamar ya zabiyatan ashbaha shay'in bil maha tar al khuzama fawqa ashjarin naqa, ko mu ce alu ja kai, ba alu baki ba, alu ja. Yawa, to saboda haka to haka take karewa da kowace kalma ta ƙarshen baitin haka take karewa. An yi maksurar da yawa a duniyan nan, amma dai ba wacce ta shahara irinta. In an ce al-maksura kawai to ana nufin ta Ibn Duraid, shine da Hausa a zaure ake ce masa Kirfi wandan lugha, wanda duk ya iya shi to ana tunanin ya iya lugha. To ba tare da ɓata lokaci ba, a wancan karatun mun tsaya a baiti na 31, wa in takun muddatuha mawsulatan bil hatfi, haka ne ko? Sallatil usa ala al asa. To yau za mu tashi innamra al Qais, baiti na 32. Yace innamra al Qais jara ila mada fa'taqahu himamuhu duna al mida wa khamarat nafsu abil jabr al jawa hatta hawahu al hatfu fi man qad hawa وابن الأشج القيل ساق نفسه إلى الردى حذار إشمات العداء واخترم الوضاح من دون التي أملها سيف الحمام المنتضى فقد سما قبلي يزيد طالبا شأوى العلا فما وها ولا ونا فاعترضت دون الذي رام وقد جد به الجد اللهيم الأربا هل أنا بدع من عرانين علا جار عليهم صرف دهر واعتدى فإن ألانتني المقادير الذي أكيده لم آل في رأب الثآ وقد سما عمرو إلى أوتاره فاختط منها كل عال المستمى فاستنزل الزباء قصرا وهي من عقاب لوح الجو أعلى منتمى وسيف استعلت به همته حتى رمى أبعد شعو المرتمى فجرع الأحبوش سما ناقعا واحتل من غمدان محراب الدماء ثم ابن هند باشرت نيرانه يوم أوارات تميما بالصلاة ما اعتن لي يأس يناجي همتي إلا تحداه رجاء فاكتما. To zuwa baiti na 45 muga yadda hali zai yi. To yana faɗan irin gogayya da yake yi da rayuwa da kuma irin wahalar da yake sha, sai ce kuma wannan ba wai yana kai kuka ba ne, lakin naha nafsatu masdurin, hade zuwa inda yake cewa raditu qasran wa ala al-qasri ridan. To sai yanzu zai kawo maka cewa ita fa rayuwar nan ba shi kadai ta yi wa irin wannan yanayin ba, akwai mutane da yawa sun nemi ma abubuwa da yawa a rayuwarsu ba su samu ba, kuma mutanen nan ba ƙananan mutane ba ne, duniya ta san su. Sai ya fara da Imrul Qais, ya ce innamra al-Qaisi jara ila mada. Yace haƙiƙa wani mawaƙi da ake kiransa Imrul Qais shi ma fa yayi sukuwa ila mada domin ya kai wata matuƙa.
Amma fa'taqahu himamuhu dunal mada, sai himamuhu mutuwarsa, i'taqahu ta hana masa dunal mada, wato samun isa zuwa wannan matuƙar. To abin da yake nufi, Imrul Qais ibn Hujur al-Kindi, babansa shine Hujur al-Kindi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna ne a yankin can saman jazira har zuwa Yaman, wanda suna tikewa dangantakarsu zuwa ga Banu Bakar ibn Wa'il. To azzalumin sarki ne wanda yake zaluntar wanda suke ƙarƙashinsa. To sai suka yi masa kutun gwila har suka kashe shi. To gabanin a kashe shin, shi Imrul Qais tun tasowarsa, saboda yadda 'ya'yan sarakuna suka saba da holewa da raƙashewa wasu daga cikinsu, to shi ma haka yake. Ga baiwa Allah ya bashi ta waƙa, ga nasaba, to sai ya zama ban da shan giya da wargi da 'yan mata ba abin da yake yi. Don haka sai mahaifinsa ya ji tsoron kada ya gadar masa da ƙasƙanci da abin kunya, sai ya kore shi. Saboda haka tuntuni sun raba gari da uban shi har zuwa lokacin da aka kashe baban nasa. Yana wurin shan giya aka zo aka gaya masa cewa to an fa kashe babanka. To shi kuma saboda irin zuciya ta Balarabe, ƙasƙanci ne a ce an wa mutum irin wannan ɓarna kuma bai tashi ya ɗaukansa ba. Shi ne ya kaico da abin da babansa ya masa, ya ce ya wulaƙanta ni ina ƙarami, kuma yanzu gashi ya ɗora min nauyin ɗaukar fansansa lokacin da na girma. Amma yau za a ci gaba da shan giya, gobe kuma a shiga sabon al'amari. Al-yawma khamrun wa gadan amr. To shikenan, tun daga nan sai ya tashi. Da ya tashi ya dinga bibiyar sarakuna na Larabawa domin su taimaka masa da runduna ya je ya dawo da mulkin mahaifinsa. To baya samun nasara. Ƙarshe har ta kai shi ga barin ya ɗauki Amr ibn Qami'a abokin tafiyarsa, sai da suka ringa tafiya, suka yi ta tafiya har sai da suka fara shiga boda ta Turai. Domin an ce Turai a wancan lokacin kamar a iya cewa tun daga Kustantiniya, kamar Turkiya ne yanzu ko Istanbul, zuwa tun da kaga daga nan zuwa Kuburus, kuma an shiga Turai. To sai abokin nasa har ya fashe da kuka akan ya aka yi tun muna tunanin dawa, amma gashi har muna ƙoƙarin shiga yankin Gwarawa. Shine ya a cikin waƙarsa da yake cewa samalaka shauqun ba'da ma kana aksara wa halat Sulaima batna qawwin fa'ar'ara. Ta ƙarshen ta yake cewa baka sahibi lamma ra'a ad-durba dunahu wa ayqana anna lahiqan bi Qaisara, fa qultu lahu la tabki aynuka innama nuhawilu mulkan aw namuta fa nu'dhara. Shi abokina yayi kuka lokacin da ya ga boda a kusa da shi, ya tabbatar da cewa sai mun isa ƙasar Turawa, sai mun je inda Kaisar yake. Sai da ce ka daina yin kuka fa, mulki muka fito nema, in ma mun mutu ma ai uzuri za a yi mana a ce mun mutu akan hanyar neman mulki. To haka dai har ya isa zuwa ga Constantine, shi sarkin Turawan. To a lokacin Constantine ya karɓi bakuncinsa, ya karrama shi, kuma ya yi nufin zai taimake shi da dakaru domin a je a da wannan mulki. To kuma su can magautan nasa suna sane da duk halin da yake ciki. To nan take sai suka turo wani ana kiransa Ɓamma, ya zo sai ya masa kuce a wajen shi wannan sarkin akan cewa to Imrul Qais fa da ya sauka a gidanka ya kuma kulla abota da yarka, kuma ya dinga faɗan waƙoƙi na batsa, yana sa sunanta a ciki yana yaɗawa, har ma ya waƙa masa wasu daga cikin waƙoƙin da Imrul Qais ɗin yake yi. To bayan tuni ya sallama Imrul Qais yana jiran ɗan saƙo, to sai kawai ransa ya ɓaci shi sarki, sai ce to ya san yadda zai, sai sa aka samu masa riga aka sa mata guba da dafi, sai aka ya ce a je duk inda Imrul Qais yake a ce ga wata kyauta nan da aka manta ba a kai masa ba. To ana zuwa aka kai masa, yana sa rigar nan a jikinsa, duk sai duk inda ta taba sai kurji ya fito. A haka dai ya mutu a Ankara, wacce har yanzu Ankara din tana cikin Turkey, Turkiya. Ya mutu a bakin wani dutse da ake kiransa Asib. Asib sunansa, an baki da sun ke ƙasashe da ya sai kuma ba.
Har ma ake cewa a lokacin da ya zo bakin dutsen da mutuwa ta zo masa, yana cewa a jaratana innal khutuba tanubu wa inni muqimun ma aqama asibu. A wata ruwaya kuma a jaratana innal mazara qaribu wa inni muqimun ma aqama asibu. Ya hango wani kabari, tudun kabari a jikin dutsen da ake kiransa Asib. To saboda shi dama ya saba da wargi da sauransu, sai riya cewa ai wata ma mace ce a cikin kabarin, da gani kabarin mace ne, kuma yar soyayya ce ita ma matar. Inda an ce dama ana gane kabarin wanda ya mutu da soyayya. Masakinu ahlil ishqi hatta quburuhum alaiha turabu dhulli bainal maqabiri. Saraka sai ce to wannan mata ai shikenan, shi ya ma huta, in ya mutu ma ya samu kawa. Shine ke cewa azarata ajarata na ke makwabciyar mu, innal mazara qaribu, ina miki albishir ziyara ta kusa. Wa inni muqimun, kuma na zo ba tafiya zan ba, ni ma zama zan ma aqama asibu, muddin wannan dutsen yana nan ni ma ina nan. Ajaratana inna gharibani ha huna wa kullu gharibin lil gharibi nasibu. Cike wannan makwabciya tamu, ni dai da ke duk baki ne, kuma karki ce biki sanni ba, bako dan uwan bako ne, dangin mu ɗaya yanzu, tunda an ce ina nake dangina suna nesa, ina nake suna nesa, nesa a tara da nesa, kaga sun zama ɗaya kenan. Sai dai zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Imrul Qais yayi gwagwarmaya a rayuwarsa ƙwarai da gaske, yana da abubuwa da ya kamata a kwaikwaya a rayuwarsa. Daga ciki akwai gaskata niyya. In ka tashi akan niyyarka, duk abin da zaka gani kai ya kau da kai ga wurin niyyar nan taka. Yana cewa walau annama as'ali adna ma'ishatin kafani wa lam atlub qalilun min al-mali walakin ma as'ali majdin mu'athalin wa qad yudriku al-majd al-mu'athal amthali. Yace da a ce abin da nake nema kawai don in ci abinci ne, ya ce to da kuɗi kaɗan ma sun isha in ci abinci ce, amma ina neman wani girma ne na isa, kuma iri na zai iya samun wannan girman. Shi yasa yake tafa fituka a rayuwa har dai ta kai ƙarshe bai samu mulkin ba kuma ya mutu. To amma kuma a sharari ne, tantiri ne. A cikin muhtaratu ash-shi'r al-jahili an ware masa waƙoƙi kusan 39 ne in ba manta ba, ko 42 waƙoƙi, wata mai baiti 50 da wata mai baiti 70 da wata mai baiti 3, wata mai baiti 2, wata mai baiti 6, haka dai tsakanin haka. To shi Imrul Qaisin nan ya iya bakin ƙoƙarinsa a rayuwa, amma ƙarshe da baƙin cikin abin da yake nema ya mutu. To kuma ina gani in ji shi mai waƙa, shi ne ce innamra alƙaisi jara ila mada, ce haƙiƙa Imrul Qais jara ya yi sukuwa. Bismillah. Aljaryu asali akan ce gudu, amma gudu yana da nasa ta tasa ma'ana. Arraklu shine gudu, aljaryu kuma gudu irin na sukuwa wanda ake akan doki, amma dai kuma kalmomin sukan wakilci junansu. Ko kuma gudu irin na ruwa, a kamar yadda za mu gani ko a cikin nusus na Larabawa. To haka kuma Allah subhanahu wataala ya amfani da kalma akan irin tafiyar da rana take yi. Washamsu tajri limustaqarrin laha, rana tana gudu tana sukuwa domin ta isa gidanta. To innamra alqais jara ila mada. Almada shine inda ruwa take sha. Idan kamar misali yanzu ana langa, yara suna langa, inda aka kafa aka ce nan ne in mutum ya je ruwa ta sha, in ruwa ta je ta sha a wajen, to nan ne almada. Fa'ataqahu, lafazin a'taqa shine kamar a ƙwace wa mutum abu a hana shi, kamar yadda a can makama yake cewa fa'ataqa mili, sai ya ƙwace min mushina. An tuno wannan baitin ko? Rahanan ladaihi wa nahika biha subbatan tazawwadaha, ya ƙwace mishiyin nawa a matsayin jingina, ya ce kuma ma ina ma tabbatarwa da alƙali ransa ya daɗe, sai da ma ya ɓace ni ya zage ni tukuna bayan, wai saboda kawai ya lalata mishi allura.
To fa'taqahu himamuhu, himam ita ce mutuwa. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin al-musallasat, kalmomin da suke da wasali uku, hamam, humam da himam. Idan aka yi mata fataha mai kenan? Mai hamam? Jam'u maza? Hamamatun. Me ce hamamatun? Kuciya ko kuma tattabara ko? Idan aka yi mata kisira kuma himam ta zama mai mutuwa. To idan kuma aka yi mata rufu'a fa, humam shine masassarar da raƙumi yake yi. An san masassara ko? Zazzaɓi muke cewa a Hausa Kano. Shine Ibn Malik a cikin Al-I'lam yake cewa bi musallathil kalam ko musallathatil kalam. Littafi ne yana da kyau da Ibn Malik. Duk kalmomin da suke da irin wannan dab'in uku yana kashi irin musallas na Qutrub ne yake cewa mutawwaqatu tayr qul hamamu, mutawwaqatu tayr qul hamamu wal maut wal masa'ibul himamu wa qul li hummal ibil humamu kadha alladhi sada ala al ashabi. Yace mutawwaqatu tayri, tsuntsun da yake da wani abu a wuyansa kamar ɗamara, kaga hasbiya da tattabara su suke da wannan ko? To mutawwaqatu tayri qul hamamu, kace musu hamam. Wal mautu wal masaibul himamu, mutuwa kuma da masifa ita ake so ake kira himam. Wa qul li hummal ibil humam, masassara kuma tara kuma ita ake kira al humam. Kadhallazi sada ala al ashabi, da kuma wanda yake shugaba a cikin mutane shi ma ana ce masa al humam. Kamar yadda ana faɗa masa da rufu da ha babba, ana kuma faɗa masa da ha ƙarami. Innamra al Qais jara ila mada fa'taqahu himamuhu dunal mida, dunal mida ta hana shi isa zuwa ga wannan wurin nasa inda yake so ya isa. Ina ne inda yake so ya je? Shine ya samu mulkin mahaifinsa ko? To bai samu dama ya dawo da mulkin mahaifin nasa ba, ƙarshe kuma ya zo ya mutu. Wa khamarat nafsu abil jabr al jawa hatta hawahu al hatf fi man qad hawa. Yace wa khamarat nafsu Abul jabr al jawa. Sannan Abul Jabar, wani mutum da ake kiransa Abul Jabar, wanda za mu zo mu ji labarinsa, ya ce to shi ma halaka khamarat nafsuhu ta cakudu da zuciyarsa ko da ransa, hatta hawahul hatfu, har sai da mutuwa ta ɗauko shi ta haɗa shi fi man hawa a cikin jakar da take tara mutane, shi ma ya shiga cikin matattu. To shi Abul Jabar ibn al-Amr ko ibn Amr al-Kindi, shi ma ya taɓa yin juyin mulki a cikin mutanensa cikin ƙabilar Kinda. To bayan ya samu mulki a cikinsu, daga baya shi ma sai suka taru suka cire shi. Kun san yadda ake yi lokacin jahiliya. To bayan sun kwaɓe shi sun cire shi, sai bai haƙura ba, sai dinga yadda Imrul Qais ya sai dinga bibiyar sarakuna na Larabawa akan su taimake shi, an zalunce shi, a dawo masa da mulkinsa. Duk inda ya je in aka ji sai a kore shi. Da ƙarshe har sai da ya je Rum, ƙasar Kisra, abin nan Farisa kai Fasha. Da ya je wajen Kisra ya gaya masa, sai Kisra ya karɓi kokensa, sai ce to babu damuwa, yanzu abin da za a yi zan haɗa ka da sojoji. Sai ya haɗa shi da sojoji 4,000, mutum 4,000 suka fita suka tafi tare da shi Abul Jabar ibn Amr al-Kindi domin a je a fafata a dawo da wannan mulki. To suna cikin tafiya sai daga baya sai suka yi tunani, sai suka ce yanzu wannan ƙasƙantaccen mutumin izo wurin sarki ya sa a kwashe mu a tafi da mu, kuma ƙarshe ma ije ibautar da mu, aiko ba za mu yadda ba, sai mun shirya masa kutun gwila. Wadaka sai da suka je garin Kazima ta Iraki kenan ko, Am habbatur rihu min tilqa'i kazimatin. To suna zuwa garin Kazima sai suka ga alamar ba mutane a hanya. To da suka tashi sai suka sanya masa guba a cikin abinci, suka bashi, suna bashi sai guban nan ta kama shi. To da ya fara shiga cikin magagi na mutuwa sai suka tabbatar da cewa ma ba zai moru ba. Sai suka ce to abu ɗaya muke so da kai yanzu, ka rubuta mana takarda zuwa ga shi Kisra ka ce kai ka ba mu izini mu dawo. Shi kenan ya ce to ba komai. Yana cikin magagin mutuwa ya rubuta musu takarda ya sa hannu, su kuma sai suka juya suka tafi. To bayan sun tafi ya ci gaba da gogayya da wannan damuwar tasa, amma saboda akwai wata niyya a cikin zuciyarsa ta ya je ya dawo da mulkin nan nasa, ya sa sai da har Allah ya taimake shi ya ɗan ji dama-dama. To da ya ji dama-dama sai ya tashi ya tafi Ta'if. To anan ne ya samu Al-Harith ibn Kalada, wanda shine aka ce ya fi kowa iya likitanci a cikin Larabawa, kamar yadda Ibn Rajab ya karrara a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, yana sharhin hadisin Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda maza sun ake cewa ma mal ibnu adama wi'an sharran min batnihi. Shi Harith an yi saɓani akan sahabbantakarsa, amma dai arrajih wallahu alam cewa bai zama bai musulunta ba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana da ɗa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin ko Uqbah ibn al-Harith ne ibn Kalada. To shi din yana da maganganu na likitanci da yawa. Daga ciki akwai maganarsa da yake cewa al-ma'idatu baitud da wal himyatu aslud dawa wama qatala al-bariya wama ahlaka al-wuhusha fil barriya illa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'am qabla al-ihdam. To shi da yaje wajen al-Harith ibn Kalada shine atabbul arab, to sai ya bashi magani. Allah ya taimake shi har sai da ya ɗan samu dama ya warke. To kawai sai ya tashi daga Ta'if sai ya nufi Yaman. To yana tafiya yana tafiya yana tafiya, kafin ya isa zuwa ga Yaman din sai rashin lafiyar ta sake dawowa, sai ya mutu akan hanya. To wannan mutuwar da yayi akan hanya ta sa mutane sun ji tausayinsa, har wata daga cikin 'yan uwansa, 'yar gwaggwansa, take yi masa waƙa, tana masa ratha'i, take cewa laita shi'ri wa qad sha'urat ko kuma qad sha'urtu abal jabri bima qad laqitu fi tirhali ko fi tarhali atamattat bika ar-rikabu abayta al-la'na hatta halalta fil aqtali ashja'un fa anta ashja'u min laythin hamus as-sara abil ashbali, zuwa ƙarshen abin da ta faɗa. To kaga shi ma Abul Jabar yayi ƙoƙarin samun wani abu a rayuwa, amma yanayi bai bashi dama ba. Don haka mutuwa ta cakudu da abin da yake cikin zuciyarsa, ko kuma halaka ta cakudu da abin da ke cikin zuciyarsa, har sai da mutuwa ta haɗa da shi a cikin waɗanda ta kashe ta kai su ƙasa. Shine ma'ana wa khamarat. Khamara shay'u shay'a idha ikhtalata bihi. Daga nan ma aka kira giya da suna giya, li'anna tukhamiru al-aql, so da tana cakuduwa da hankali ta jirkita shi. Abul Jabar din kuma kamar yadda muka faɗa sunansa Abul Jabar ibn Amr al-Kindi. Hatta hawahu, hawahu shine a tara abu, don haka shi yasa kwantena ma ake kiranta suna hawiya, saboda tana ana zuba abubuwa a cikinta. Akwai hawiya da ha'u ta wuta ko, amma kwantena da ake amfani da ita, da wacce ake zuba shara, da wacce ake zuba kaya ake kawowa daga ƙasashen waje, da wacce ake fafe ta a dinga siyar da abubuwa a cikinta, duka ana kiransu da suna hawiya. Jam'insu kuma ana kiransu hawaya. Amma kuma akwai hawaya ta cikin suratul an'am, wannan daban, awul hawaya aw makhtalata bi'azm. Hatta hawahu al-hatfu fi man qad hawa. Al-hatfu kuma mutuwa kenan. Wa yujma'u wa ala al-hutub, ana yi mata jami'i akan al-hutub. To ina ga minti 25 tayi ko, da haka sai mu dakata anan.
Insha Allah sai kuma karatu na gaba.